Ni dai sunana Ahmad, na kasance ban da mahaifi, ko da na taso ya rasu, mahaifiya kawai gare ni. Sannan ni ka ɗaukar ɗawainiyar ta gaba ɗaya. Ina aiki wani shago ne, kuma yanzu sun kore ni. Kuma yanzu na je gida ba ta da lafiya, kuma an rubuto mani magani. Ban san a zan yi ba.
Hadiza, wallahi ina son ki. Kuma ni kullum inda kwanta ko kwana ina ganin ki cikin mahalki na.
Mu'azzam, gaskiya ina so ka sani, ni ba son ka ne ba na yi ba, sai dai gaskiya tsakanin da Allah ni da kai muna da bambanci. Bambanci na da kai shine ni ina da ilimi, kai kuma baka da ilimi. Don haka gaskiya Mu'azzam, in har kana so in so ka, to ka je ka nemi ilimi. Domin kuwa ilimin addini da na boko yana da matuƙar muhimmanci ga ɗa namiji, ba neman kuɗi ba ko da wani lokaci.
Hadiza!
Wani wurin dama ko kuma kwanta.
To.
Ta yi magana da kai ne. Why will you say a word fi sabilillahi?
Please, Farida, let him be. We are not here for that.
To tura mu za ki turance?
Zamani zango na ɗaya.
Saboda mun zo kawai mun waye gari mun tarar cewa an rushe muna shaguna, ba mu san dalili ba.
To me zai hana a rushe shaguna? Mun cire naira miliyan 50 mun bayar, ni na tabbata da cewa kuɗi sun zo hannunka.
Zamani. Shirin kamfanin Ƙaura Namoda Comedian Production. Shiri mai ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Wannan shiri mai suna Zamani zai fara zuwa maku a sabuwar shekara ta 2024 a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 a tashar mu ta Ƙaura Comedian TV. Ku danna subscribing.
Bana jimriyan ga mijina da wani. All these girls wey carry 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 load.
Tun lokacin da na aure ki uwa na uba don na riga na aje su na dawo addini gadan gadan.
San wancan malami ba bai da mutunci bai da.
Zamani zango na ɗaya.
Hadiza, sai ku ta haƙuri. Kun ga wata jarabawa kuma da Allah ta wuce mu da ita.
Likita, yanzu baba ya samu lafiya.
Amma dai ya kamu da stroke, ma'ana ciwon sashi.
Kadarar rayuwa ce, komai zai sauya. Ki daina damuwa, kuka ban so ba. Zamanin nan babu tsoron Allah.
An ce maka azzalumi tun da kana tauye ma'auni.
Kai ne ka ina tauye ma'auni.
Na ce maka mai gida ka bari in caza shi in buga shi ƙasa.
Shiryawa Suleiman Ibro Ƙaura, Abdulwahab Bashir. Ba da labari Fatima Faya Ukano.
Kai.
Shin me yake cewa?
Buhun gyaɗar ka mun sayi ₦5,000.
Shugaban 'yan dako nan ne. Abun da ke tafe da mu dama na samu labarin in na ɗauko kaya ba sato su muke. Ɗauko kaya na ni sayan mu da mulmuli an ce ban kai a kawo ma.
Nan ne shagon Dalla Miyawo.
Ka haɗa kaya mu tashi, ka haɗa kaya mu tashi.
Farida, kin san kayan miyan nan da zan sayi na tallan gobe ne da zan fara?
Sannan kuma?
Na ji labari ana ta faɗin cewa wai kin fara abinci, kuma abinci ana ta yaban shi mai daɗi.
Educated person like you.
Da ka ji an shigo shi yadda ana cewa da Allah abinci aka buƙata ce a te gidansu Alhaji Sammani nan gidan su Hadiza.
Yarinyar nan da na ce maka mun ganta ƙofar gida rana kuma na ƙara ganin ta kasuwa, ina zuwa wurin masu abinci ba sai ga ta ba na gani tana talla abinci.
Kai dakata. Kai abu ai ban so kin dakatar da ita ba. Na so ta nuna min gajeren iskancin nata. Kada in ƙara ganin kin aza sana'ar ki.
Lalle Hadiza ta fuskanci rayuwar zamani. Gashi Hadiza ta dawo jerin cikin 'yan talla, alhali kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suke yaƙi akan tallace-tallace akan titi, musamman na mata.
Safiya a cikin wuni, tubali karkon gini.
Zamani, zamani.
Zamani mai cike da ƙalubale, zamani mai cike da haɗari, zamani.
Sake ta nace. Ba zan sake ta ba. Nace ki sake ta. Nace maki ba zan sake ta ba.
Nace ki sake ta ko? To wai
A masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A kamar yadda kuke gani, dandazon matasa ne suke doso mu, wanda ga dukkan alamu zanga-zanga ce suke yi.
Don haka mu ba tashin hankali ba ne ya tara mu, muna so mu yi abu cikin lumana ne.
Za ka ta koya halbi mutum. Waye shugaba wannan zanga-zangar? You are under arrest.
Ba da umarni daga haziƙan daraktoci Abdul Moda, Anas Director. Zamani zango na ɗaya yana nan tafe, yana nan tafe. Wannan shiri mai suna Zamani zai fara zuwa maku a sabuwar shekara ta 2024 a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 a tashar mu ta Ƙaura Comedian TV. Ku danna subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura.